أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko muna isar da dimbin godiya zuwa ga Ubangijin Allah Madauki Sarki, muna yabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma muna mai salati. Amincin Allah da albarkunsa ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine cikamakin annabawa. Yau ranar Litani, kamar yadda muka yi alkawali, za mu yi karatu da zai fabe mu cikin addininmu, karatu wanda zai warware muna sha'anin addininmu. To yau maudu'in da muke riƙe da shi shine Fadlu Sabr, the virtue of patience, falalan haƙuri. Haƙuri yana da amfani mai yawa. Haƙuri wani abu ne yake kaɗan, amma yana da albarka mai yawa, amma yana da wuya ƙwarai. Saboda shi malami ya ce, inna sabra min addini bi manzilatin ra'si min aljasad. Wai ka gani, haƙuri yana daga da addini ne, amma kamar ma'ajin kai daga jikin. Kagan kan mutum shine komai. In an yanka hannun mutum ya rayu, an yanka kafansa zai yi wa ya rayu, in an kwalkwale idon shi zai yi wa ya rayu, in an yanka hancinsa zai yi wa ya rayu, amma in an yanka kai to ba rayuwa kuma. To haka nan ne haƙuri tare da wanga addini yake. Haƙuri na kaman kai ne daga jiki. Fala imana liman la sabra lahu. Wanda bai da haƙuri to bai da imani, imaninsa bai da ƙarfi, imaninsa bai cika ba. Wa maqamu sabri min a'zami maqamatil iman. Wai ma'ajin haƙuri yana daga manya-manyan ma'ajin nan na imani, li'annahu yakufu an ihraj an ijra'i sayyi'at. Domin haƙuri shi ke hana mutum ya je ya yi wani mugun aiki, ko mutum ya kawo ma kansa ƙalubale. Haƙuri ke kawo wannan. Wal wuqu'u fi shubuhat. Haƙuri shi ke hana mutum shiga ababai wanda akwai shubuha ciki. Waɗansu rashin haƙuri, kaga shi suna ga kaman mutum ya ɗauki loan da interest wani abu ne, ai ba komai ba ne. Mutum ya yi aiki na riba, wai ba komai ba ne. To rashin haƙuri shi ke kawo wannan. To in kana da haƙuri cikin wanga addini, in kana da haƙuri cikin rayuwanka, sai ka ga irin waɗanga ababai shubuha na cikin addini ko rayuwa, to wannan haƙuri shi zai hana ka. As-sabru wajibun bi ijma'il ulama. Wai a haƙuri wajibi ne, dole ne akan yadda malumma suka yi haɗin kai kama haƙuri wajibi ne. Qala ta'ala, wa li rabbika fasbir. Allah ya ce, to in dai sha'anin Ubangijinka, al'amarin Ubangijinka ne, to ya kai annabi shi ka yi haƙuri, al'ummanka su yi haƙuri. Idan mutum ka ce addini za ka bi, to shi ka yi haƙuri mai yawa, domin wasu ababen da kake so kana marmarin su lokacin da baka zama musulmi ba, to da ka shiga musulunci shi ya hana ka. Wani bi kamin ka shiga musulunci, riba, aikin riba kake yi, wani loan da batun interest. To yanzu ka zo ka shiga musulunci, she musulunci ya hana ka wannan duka.
To ka gani dai alamarin Ubangijinka ne, ya kai Annabi, shi ka yi hakuri. Wali rabbika fasbir. Haka kuma da'iya wanda ya ce Kur'ani zai gwada, ko kuwa zai kira mutane zuwa ga Allah, ko kuwa zai jagoran mutane cikin sallah, ko kuwa zai ɗaure musu aure, ko kuwa zai raba musu gado, to yana neman ya yi hakuri mai yawa, domin maganganun da zai ji, to in bai duba da kyau ba ya bari. Saboda shi wali rabbika fasbir. Ko kuwa malami ne na makaranta zaka gwada, to ka yi kokari in dai sha'anin Allah ne, to ka yi kokari ka bar hakuri maka yawa. Za ka aika mutane, yaranka almajirai, ku je ku kawo kudin wata, wasu su ce a'a, ba kudin wata ba ne, kudin tauraro. Wasu kuma saboda wannan su cire yaran su makaranta su kai wani makaranta. To shin wannan zai yi wa ka yi hakuri ko dai ka bari? Wali rabbika fasbir. Saboda shi hakuri kuma yana da amfani da yawa, amma yin shi ke da wuya. Bisabri tuhaqqaqu ma'iyatillah. Ka gani, da hakuri ne za ka samu tarayya da Allah, Allah ya zama maka agaji, Allah ya zama maka ubangijin taimako, Allah ya zama maka ubangiji wanda zai kiyaye ka daga sharri. Duk wanda ke tare da Allah, to shaitani bai kusa da shi. Allah ya ce wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Wai ku yi hakuri, to Allah kuwa yana tare da masu hakuri ne. Bisabri yanalu al-abdu thawab al-azim fil akhirah. Da kuma hakuri ne bawa zai samu lada mai yawa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah zai cika ma masu hakuri ladansu ba da wani hisabi ba. Allah zai ba su aljanna ba da wani hisabi ba. Hakurin da suka yi cikin ibada, Allah zai cika musu wannan lada su shiga aljanna ba da hisabi ba. Allah ka shigar da mu aljanna ba da hisabi ba. Yana cikin amfanin hakuri, bisabri, as-sabru khairu ata'un min Allah lil mu'minin. As-sabru khairu ata'in min Allah lil mu'minin. Wai kaga hakuri shine mafificin bayayya, kyauta wanda Allah ya yi ma bawa daga mu'minai, kyauta wanda Allah ya ba mu'minai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa ausa min as-sabr. Babu wani bayarwa wanda aka ba ɗayanmu bayin Allah da ya fi alkhairi daga hakuri. In aka baka hakuri, to an baka alkhairin duniya duka da lahira. Sai shi Bahaushe ke cewa mai hakuri shi ke fasa dusi ya sha romo. Mun san kuwa ka fasa dusi ba wani romo ciki. Bi ma'ana mai hakuri shi ke dokan hakuri ya kai inda ko plane ma bai ya kai. Sa'an nan yana cikin lissabirina thalathatu bashair au thalathu bashair. Masu hakuri suna da bushara guda guda uku. Basharallahu biha, wanda Allah ya ba su bushara da ita. Faqal, shi Allah ya ce wa bashir sabirin, ka ba masu hakuri bushara. Su wane ne? Allazina iza asabatuhum musiba, waɗanda izan musiba ya same su, in ma musibar rasuwa ko kuwa musiban khasara na wani kamfanin shi, ko kuwa wani kudinsa ko lorinsa, izan wannan musiba ya same su, mai suke ce? Qalu inna lillah, Shi su ce daga Allah muka fito, wa inna ilaihi raji'un, daga Allah kuma za mu koma. Ula'ika alaihim salawatu min rabbi. To waɗannan mutane suna da jin kai, gafara, rahma daga Ubangijinsu, suna da jin kai daga Ubangijinsu, sa'an nan suna da jin kai. Wa ula'ika, waɗannan mutane, humul muhtadun, su ne masu shiriya. Yani waɗannan mutanen da suka yi hakurin, farko suna da yafewa daga Ubangijinsu, sa'an nan kuma suna da rahma daga Ubangijinsu. Sai Allah ya ce na uku, to waɗannan mutane su ne shiryayyu da suka shirya suka kama hanyar Allah. Wa min a'zam fawaid as-sabr hiya al-istiqama. To nan mafi girman amfani na haƙuri shine tsayin daka ala shar'illah, akan shari'an Allah, wa thabata ala din, da kuma a tabbata a riƙa dindindin wannan addini, wal hazru min su'il khatima, da kuma hankali gudu a ce mutum ya cika kan hanya wanda bai dace ba, wal wiqayatu min al ihraf, kuma hakurin tsayin daki kan wanga addini shine zai zama maka mai wiqaya, abin agajinka da zai maka mai, zai maka agaji, zai guiding ka daga barin fitan hanyar Allah. Wassalamatu min ash-shurur, kuma wannan tsayin daki kan wanga addini shine zai ka maka aminci daga wada abubuwan da suke shar. Allah na ce muna, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, duk waɗanda suka ce Ubangijinmu ne Allah, wanda zai matar da mu ne Allah, wanda zai tayar da mu ne Allah, wanda ke shayar da mu shine Allah, wanda ke ciyar da mu shine Allah, rayuwanmu duka Allah ne. Thumma istaqamu, sa'an nan suka yi tsayin daki kan Allah, kan Allah ne Ubangijinsu, komai ya same su su ce Allah. Wai waɗannan mutane tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, ranar da za su je lahira to mala'iku ne ke ziyaransu. Me suke ce musu? Allah ta khafu, duk abin da kuka ji na kiyama na ban tsoro, daga wuta, daga kunama, daga azaba, to ku ji tsoro. Wala tahzanu, kuma duk abin da kuka bar cikin duniya na iyali na menene, kada ku yi bakin ciki kamar dukansu sun je banza. Wa abshiru bil janna, ku samu bushara, muna baku bushara da aljanna. Bil jannati allati kuntum tu'adun, aljanna wanda kuka kasance ana yi muku alkawali kaman kuka yi kaza kun samu aljanna, in kuka yi kaza kun samu aljanna. To kun yi shi, kun yi sayin daki, to yau da za ku, muna baku bushara kamin ku kai lahiran nan kamar wannan aljanna yana giran ku. She waɗannan mala'ikun da aka aiko su ba wanda za shi lahiran nan bushara, Allah takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. To mu ne masoyanku, mu ne mataimakinku, mu za mu zama da ku kamar yadda kuka gan mu cikin duniyan ga, haka nan lahira kuma mu za ku gan mu, muna tare da ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, to cikin aljanna duk abin da zuciyanku ke so yana tare da ku, kun same shi. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da kuka so a baku duka an baku. Shi Allah ce nuzulan min gafurir rahim. To wannan masauki ne inda za ku saukin nan wanda yake aljannan nan, to masauki ne daga Ubangiji mai yawan gafara, Ubangiji mai jin kai. To albarkan me?
Albarkan hakuri kenan. Hakuri, idan mutum ya yi hakuri, yana samun istikama, ya samu tsayin daki kan addininsa. Qala al-Hasan al-Basri, al-Hasan Basri, wannan tabi'i, ya ce, as-sabru kanzun min kunuzil khair. Ka gani hakuri, to banki ne daga bankoki nan na alkhairi. Idan mutum na da hakuri, alkhairi duka bai wuce shi. Idan mutum na da hakuri, to bai shiga bala'i. Idan mutum na da hakuri cikin aiki, ko yaya yunwa ya ji shi, bai sata. Me ke kawo mutum na sata? Yawan hakuri shi ya kawo mutum na sata. Yau su sakawa da sadda cocaine da weed da sauransu, me ya kawo? Rashin hakuri. To me shi ya yi rashin hakuri haka nan no, zai zo gan kanshi yana prison. La yu'tihi Allahu illa li abdin karim inda. Wai hakuri Allah bai ba kowa face wani bawa wanda yake mai karama wurinsa. Bi ma'ana, in ka ga mutum mai hakuri duka, to Allah ne ya yi mai kyauta. To in Allah ya maka kyauta, wurin Allah kai mutum ne mai karama, mutum mai daraja. Saboda shi mai yawan hakuri, shi ka gan kaman kowa na son sa. Hinama qala ta'ala, yayin da Allah ya ce, wa bashir sabirin, ka ba masu hakuri bushara. Kana ya'lam, Allah shi ya sani kaman bi anna sabra rihlatun shaqqatun wa tawila. Kaman ka ga hakuri wani tafiya ne, tafiya mai wuya da kuma mai sawo. Hakuri har ata in yunwa ya ji mutum wurin cin abinci bai da hakuri, yana neman barin cin kare, shi ka gan abincin na da zafi yana koninsa, yana kokari ya gama. To hakuri zai bari ka dakanta. Wai hakuri tafiya ne wanda yake na wuya kuma yana da sawo. An tasbira ala ibtila'in aw hammin la ta'lamu mata yafruj. Mutum zai yi hakuri kan wani bala'in da ya same shi ko wani bakin cikin da ya same shi, amma bai san yaushe ne wanga bakin cikin ga ko bala'in ga zai kare ba. Mu duba Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam cikin Suratu Safat, da Allah ya ce, da ya yi addu'a ya ce, Rabbi habli mina salihin, Allah ka bani zuriya su zama daga mutanen kirki. Sai Allah ya ce, fa basharnahu bi ghulamin halim, mun bashi bushara da yaro mai jibiri. Ka duba shekara nawa ne Annabi Ibrahim ya yi hakuri yana wanga addu'a. Da Allah ya bashi wannan yaro kuma akan mafalki, ya ce, ya bunayya inni ara anni azbahuka fanzur maza tara. Ya kai ɗana, ni na gani, ina gani cikin mafalki kamar ina yanka ka, ka duba me ka gani cikin wanga mafalki da nake gaya maka. Ara, wannan filin mudari wanda yake mustamir, mafalkin shi ya yi takrar kamar sau uku yana mafalki ɗaya. Sai shi ara, ina gani, yani mafalki ɗaya, yanka ɗanka, yanka ɗanka, yanka ɗanka, saboda ni ya ga wannan mafalki so nawa? So uku, kamar yadda kauli ya faɗi. Da ya gaya ma ɗansa, shi ɗansa ya ce, ka yanka, ka yi abin da Ubangijinka ya hore ka. Kaga in ba da hakuri ba, bai yi. To lokacin da ya tabbaka, ya yi istikama, ya saya kai kamar abin da Allah ya faɗi shi zai yi. Shi Allah ya ce, kad saddaqta ru'ya, ka gaskanta mafalkin da ka yi, ka yi imani kamar ni Allah ke horonka, ka yi imani kamar mafalkinka nan wahayi ne. To lokacin da ya je zai yanka yaron, ba gan Allah ya fanci yaron ba. Mai hakuri, kowane wahala ka shiga ciki duka, Allah ya fidda ke ciki. Mu je Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine uban hakuri, wanda shi ke koyar da mu hakuri. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake wucewa, ya gani Ali Yasir, Wasu kabila daga Makka ana azabta su saboda sun yi mai, saboda sun bi addinin Musulunci. Suka ce, ya kai Annabi, ba ga irin wahalan da muke ciki ba, ya kai Annabi, ba ka cire mu cikin wanga wahala? Annabi ya ce, sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna. Ku yi haƙuri ku mutu kan wanga addini, ku yi haƙuri ku mutu kan wanga azaba, saboda kun bi Allah, kun bi umarnin Allah, kun bi addinin Allah akan halshi na ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi hankuri, sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna. Ka gani, alkawali ko kuwa makomanku shine aljanna. Gaskiya kuwa Annabi yayi haƙuri da mutanen Makka, ba azaban da ba yi musu ba. Aka zo aka manda aka sanction su, ba sayar ma Annabi komai cikin ƙasar Makka. Har haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wuce ya je Taif, ya je ya kira yan Taif, su kuma suka jefe shi. Annabi ya yi haƙuri, sun jefe Annabi musamman har jini ya fito jikin Annabi. Annabi ya zo zama ƙarƙashin itaciya. Har akwai kauli waɗanda suka ce wannan kauli da'ifu ne, amma ana istidlali da shi akan yawan hakurin Annabi. Wai mala'ika Jibril ya zo ce ma Annabi, kai Annabi, Allah ya baka komai, Allah ya aiko ka duniya, yaya za ka saura waɗanga mutane suna azabta ka? Ka gaya mini in gaya ma Ubangijin Allah ya bani iko in kifar da wanga gari. Wai da Annabi ya tada hannun shi, shi Annabi ya ce, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na waɗanda suka azabtar da Annabi yau. Amma Annabi ya ce, Allah ka shiryar da mutane na domin su ba sani ba ne. Annabi bai bari mala'ika Jibril ya azabta su ko kuwa da iko shi Allah ba. To nan ne akwai wasu abubuwan da ba mu da haƙuri har muna shiga bala'i ciki. Akwai wasu abubuwan da ya faru da yawa da muka shiga bala'i. To inda Annabi da kansa na nan, da ya ce ku bar mishi, wai zagin Annabi, wai renan Annabi. To inda Annabi na nan, da haƙuri Annabi zai yi, ya ce ku bar mishi free. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka kama wasu da suka zo su yaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kai kalmar shahada, Annabi ya ce sake. Amma inda ni da kai ne, mun ce karya ne. So shi ba abin da haƙuri ke yi shi dai alkhairi. Sa'an an tasbira ala da'watin la ta'lamu mata tustajab. Ka yi haƙuri kuma kan wasu addu'an da kake yi shekaru aro-aro da baka san yaushe ne za a karɓi da addu'anka ba. In ba da haƙuri ba, to ka bar wannan addu'a. Watakila kana yi wannan addu'a, Allah ya kusa karɓa, shi ka gan ka bari. Ko kuwa kana yi wannan addu'a saboda zunubin da ke kanka, Allah ya roki a zuwa addu'anka nan yana kankare zunubinka, sa'an nan ya baka abin da kake so, amma she baka yi haƙuri ba, she ka bari. Wani zai je ana mai magani, magani na gargajiya wanda yake ba shirku ciki, ana yi, ana yi, ana yi, she wani ya zo ka mishi wanga bai zuwa sauri, da mun je wurin mai turu ko kuwa wurin pasta da wannan ya fi. To she ka ga mai shi rashin haƙuri, she kai shi wuri, she je mutu wurin. Allah ka kiyashe mu. An tasbira ala maradin la ta'lamu mata shifa'u. Hakuri shine ka yi haƙuri akan wani ciwon da ya same ka, ke da kanka baka san yaushe ne za a yi ƙarshen wannan ciwo ba. Mutane da yawa ciwo ya same su, amma ba su yi haƙuri ba. Matsalan kama Annabi Ayyub, irin hakurin da ya yi, kamar yadda muka ji ciwon da ya same shi, amma an yi ƙarshe. Su Annabi Dawud da aka yi musu hisgilanci, mai shi ya yi da'awa shekaru aro-aro, dare da rana, ya yi haƙuri kan mutanensa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa irin haƙuri ne bai yi ba kafuran Quraish ba. Ashe haƙuri yana da kyau. An tasbira ala rizqin la tadri mata tuftahu abwabu.
Ka yi haƙuri akan neman wani arziki wanda yake baka san yaushe ne za a maka budi ba. Za ka ga mutum ya san da wani abu shekaru aro-aro, sai ya haƙuri kai, rana ɗaya she Allah ya mishi amin, she aka yi mai budi, ya samu mai, ya samu shiga. Saboda shi komai na neman haƙuri, har a ta ibada yana neman haƙuri. Ibadan da muke yi, wallahi in ba da haƙuri ba, ba ka tashi asuba. Salatu khairu minan nawm, ba ka tashi. Domin wani zai yi wa ya fito aiki, ya gaji wurin aiki, ya zo ya samu ya yi isha'in shi, ya yi kwana, kamin kwana ya doke shi wurin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 2:30. To lokacin da zai samu kwana musamman, abin da zai ji ne, as-salatu khairu minan nawm, sallah ya fi alkhairi daga kwana. Kaga in ba da haƙuri ba, bai ya tasowa. Haka kuma sallolin da muke yi, sallar azafar, sallar lasar, sallar magrib, in ba da haƙuri ba, bai yi. Saboda shi neman arziki da neman rayuwa mai kyau, shi dai haƙuri, in ba da haƙuri ba bai yi. Yau wasu maluma haƙuri suka yi, yau sun samu almajirai waɗanda suke masha Allah alaihim, suna da yawa, kuma hakurin da suka yi sun nawwara gari, sun bar gari ya yi haske. To yawa haƙuri kenan, in ba da haƙuri ba bai yi. Saboda shi wani da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Annabi, "Ausini, ya kai Annabi, ka yi mini wusulici, ka advice na." She Annabi ya ce, "La tagdab, kada ka yi hushi, yani ka bari haƙuri ya yi maka yawa." Faraddada miraran, she kuma maimaita wannan, "Ausini, ya kai Annabi, ina son ka yi mini wusulici." She Annabi ya ce, "La tagdab, kada ka yi hushi." Faraddada miraran, ya kuma ƙara na uku, Annabi ya ce, "La tagdab, kada ka yi hushi." Ba wai hushi ba tabi'a ne na mutum ba, dole ne mutum ya yi hushi. Nan abin da Annabi ke faɗi ne, ka bari haƙuri ya yi maka yawa, ko wani ya yi maka abin hushi, kaka a take ka mayar da martani lokacin da ka yi hushi, domin awwal ghadab junun wa akhiruhu nadam. Farkon hushi, in mutum ya yi hushi farko, yana kamar mahaukaci ne, ko me ya samu ya kashe mutum da shi, ko me ya samu ya ji ma mutum ciwo, komai duka yana yayi kamar mahaukaci, amma ƙarshen shi, she ya zo ya yi da na sani. Saboda shi, li'ajali zalik, akan wannan, a'adda Allahu lis-sabirin wa basharahum fid dunya qabla al-akhirah. Akan wannan ne, saboda haƙuri na da wuya yi, duk wanda ya yi, ya yi duka. To Allah ya yi ma masu haƙuri bushara cikin duniya da kuma kamin su je lahira, kaman Allah ya ba su aljanna da wannan hakurin da suka yi. Nan za mu saya yau, mu ce kaman haƙuri magani ne na nisa. Hakuri da shi ake zama aure, haƙuri da shi ne aka yi ma mutum rasuwa, da shi zai zama haƙuri. Haka kuma ne da shi ake neman arziki, domin wasu rashin haƙuri ya bari suka je lahira yau aka kashe su, rashin haƙuri ya bari wasu yau suna prison. Saboda shi duk wanda ya yi haƙuri, to Allah yana tare da Allah, Allah kuma na tare da shi. Nan za mu saya mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Gaisuwanmu zuwa ga manya-manyan malumanmu, Sheikh Abdallah, imamunmu na Madina, malaminmu, Sheikh Abdulaziz, Khalid Abdulaziz, da kuma Armiya, da kuma Rashid, da sauran 'yan waye da suke duba mu yanzu nan. Muna so ku like kuma ku share. Nan za mu ce wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.